Akwai aiki jama'a, Allah ya ba mu sa'a. Karamar kalla, ita niyya, wani yana rubuta takarda yana cewa a fili ya kamata ya yi ko a zuci ya kamata ya yi wannan niyya?
To ai ta aka ce niyya ba fa wai ma'anan niyya fa shine manufarka ta zuci, abinda ka nufa na yin wani abu shi ake fa magana, ba lafazi na baki ba. In ka zo yanzu ka zo za ka ci tuwo ka ce na waita cin tuwo, ba ka faɗa ba, amma haka ake nufi? Ko ka faɗa ko ka faɗa, cin tuwon ka zo yi, abinda ka zo yi ya zamana shine ƙasadinka a zuci. Shi Annabi alaihi yake magana, shi Allah yake kallo. Me kake nufi da yin wannan abun? An zo ana neman taimako za a gina makarantu, wani ya tashi ya ba da 10,000, ga 10,000 Allah ya a gina a sa a makaranta. Bayan ya gama ana jima sai ga 'yan jaridu sun shigo da kyamarori, sai ce ashe abin babba ne, 100,000 na bayar. To wannan irin wannan niyyar ake magana. Kaga can da ya ba da 10,000 duniya ba za ta ji ba, ne ga za a nuna sai ya ce ba 100,000. Kaga niyyar sa dan adam yake so ya gani. Abin da ake magana kenan. Amma na harkokin ibada, idan za ka yi azumi, sallah da sauransu, niyya an ce ba sai ka faɗe ta a baki ba, a zuci kawai ake so ka yi. Malaman da suka ce za ka iya faɗan niyya a baki sun ce san faɗa, za ka faɗa ne don ta tallafi zuciyar ta tsaya a kan manufar da za ka yi abin saboda shi kawai, amma ba don haka ma ba za ka faɗa ba. A inda ake yin niyya a fili sai aikin haji. A aikin haji ne in ka zo ka gama za ka yi kalmar cewa labbaik Allahumma hajjan wa labbaik Allahumma umratan, shikenan, ko labbaik Allahumma hajjan wa umratan, a nan ake furci. Amma ka tashi sallah biyar ɗinnan da ake ba sai ka faɗa na niyyar sallah azhar ko niyyar la'asar ba, wanda waɗansu ne cewa ne niyyar sallar la'asar ta rana kaza ga watan kaza bayan liman wane kaza, wannan bayan da aka samu mutum sai ya wannan. Eh, ba a wannan. Kawai ka ƙudire a zuciyarka kawai sallah azhar za ka yi kawai ka yi wannan. Amma an ka furta ka faɗa bai lalata maka aiki ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Juma'a sun je promotional exam wadda ake ƙara wa ma'aikata albashi. To su sun tafi har da abin sallah mala. Je sun tafi da abin sallah, in suka je suka yi jarabawar za su tafi masallaci. To sai aka sa jarabawa daidai tafiya masallaci. To shine yake cewa sun yi asara kenan ta Juma'a, gashi ba su yi ba kuma sun tsaya wajen jarabawa, suna da laifi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A tsari na shari'a ta musulunci tana da yauƙi, tana kuma lura da abubuwan da mutane suke ciki. Tun shekara 1000 da ɗoriya malaman fiƙihu na musulunci sun yi maganganu masu zurfi wanda lokacin duniya tana cikin duhu ma. Sun ce idan akwai ma'aikata wadda ake wani aiki kuma musulmi suna aiki a ma'aikatar, akwai waɗansu na'urori a gurin wanda ko harkar aikin idan aka rufe ta gaba ɗaya aka tafi sallah za ta durƙushe, za a yi asara. Sai ce to musulmi ba za su dunƙule su fa aikin gaba sallah gaba ɗaya ba, sai dai a raba, waɗansu su zauna su tafi, waɗansu su zauna gurin aikin su riƙe, waɗansu su tafi sallah. Idan suka je sallar suka dawo sai su zo su karɓi aikin waɗannan kuma su tafi. Ko da juma'a ce, rabi za su tafi juma'ar, rabi su tsare. Idan suka dawo su ci gaba wani makon kuma waɗannan su za su tafi. Sun tuni malaman musulunci na fiƙihu sun zartar da wannan. To a ƙasa irin tamu da gangan ne mutum ya san juma'a ce musulmi za su yi abu sai ya saka musu wannan, kaga da niyyar ya kawo musu cikas ya kawo wannan. Amma idan sun san in suka tafi Za a yi abin ba su kuma da ƙasarin cutatar da su, in suka haƙura suka yi wannan ba za su zama sun yi laifi ba, saboda ba da ƙasadi da wulakantar da juma'a suka zauna ba. Shi kuma wanda ya yi wannan yana sane, to shi da Allah. Idan musulmi ne, shi da Allah. In ma ba musulmi ba ne, shi da Allah. Kuma koma wani irin mukami yake takama da shi, akwai ran da in ma musulmi za a zo a ajiye shi, liman ya kabbara an yi wa Allah magiya ya fi masa. Duk abin da ya takama da shi, ana magana ne akan waltan zurnafsin maƙaddamar ligadin, ya auna iga me ya shirya saboda lokacin da aka fasa kukansa, to bai yi wannan tanadin ba. Sannan su ma idan sun je a lokacin da za a yi wannan abun, idan suka tabbatar an sa musu daidai sallar juma'a, sai su duba ƙarfe nawa ne. In sun san abin da suke, sai su naɗa ɗaya ce ta cika kiran sallah. In yi kiran sallah sai wani ya miƙe ya ce alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalina ittaqullaha ibadallah, sai ya zauna. Sai sake miƙe alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ittaqullaha ibadallah, sai ya miƙe shi a daidaita sahu. Sai kawai musallar juma'a gurin, sai koma shafi'anci, koma shafi'anci, su 12 za su iya, shikenan kawai su yi sallar su. Manufar da ake so na juma'a ba za ta tabbata ba, za su yi sallar su a haka kuma ta yi. To daga nan kuma sai su ɗauki mataki na kai kuka a kan hukumomi. Irin waɗannan abubuwan dole ne su dinga lura da mutane suna da 'yancin yin addinin su, a ba su dama. Bai kamata a dinga tsora musulmi abin da zai hana su yin addini ba. Mulkin mallaka lokacin da suna kan mulki ba su fiye mutane irin abin da yanzu 'yan uwanmu a ƙasar nan suke yi ba. Sau da haka a yi hattara akan wannan, ma'aikata su dinga sanin haƙƙin su, dinga sanin abin da ya kamata su yi. Kuma suna da ƙungiyoyi, ƙungiyoyin da ya kamata su dinga magana akan abin da ya shafi irin waɗannan abubuwan da ake dan a takura mutane, ba daidai ba ne. Amma wannan da suka yi haka ba za a ce musu sun yi laifi ba, saboda larura ce ta ja musu suka yi wannan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam. Zo sallah raka'a mai raka'a huɗu ko mai raka'a uku ko mai raka'a biyu, ya zo tara ana zaman tahiya, ya shiga, ya tsammaci cewa wataƙila ba a gama ba, ya niyya ya kabbara ya zauna, kuma sai ji an yi sallama. Ai maganar niyya dama niyyar da ya ta yin sallah farilla tana nan. In an yi sallama shi miƙa zai ciko sallar gaba ɗaya, ai ba zai canja ba, ba kuma zai salamce ba. In mai raka'a huɗu ce zai kayi hudunsa cikakku, mai uku ce zai ukunsa cikakku, in mai biyu ce zai biyunsa. Niyyarsa ta yin sallah tana nan, amma maganar idrakin sallar bai samu ba. Wannan ba shi da sallah ta jam'i. Da zai tashi i kawo ta kaf kuma ya samu wani zai jam'i, sai haɗu su yi tare ya tafi widi, wannan ba komai. Eh, in na fahimci tambayar. Yawa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To fi kitabi sai
Da fi sahihaihima.
Yawa.
Bambanci.
Bambanci yake tambaya.
Fi kitabihima da fi sahihaihima.
A aka ce fi kitabaihima, a cikin littafansu guda biyu shine ma'anarsa. Fi sahihaihima, a cikin ingantattun littafansu guda biyu. Sai a Bukhari littafinsa sahihi ne, ma'anar sahihi hadisan da suke cikin sahihai ya zuba. Muslim shi ma sahihai ya zuba. Ma'anar siha shine hadisin da ya sami ittisalus sanadi, sanadin sai ittisali hakan Annabi alaihi salam. Sannan bayan ittisalus sanad, adali ne ya rawaito hadisin, wanda ba a tuhumarsa da ƙarya, ba a tuhumarsa da wani ha'inci. Sannan abubuwa na halak wanda suke za su zubar da mutunci kamar yawo kai ba hula, duk wanda suke da hannu a ciki ba sa cikin wannan. Baya tafiya yana ciye-ciye, yana cin wani abu, ya shan rake ko cin wani abu a kan hanya, baya yi. Sannan kuma dabidun, yana da dabdu sadri au daudil kitaba. Duk abin da iji in ya riƙe shekara 20 zai da maka da shi.
Ko kuma daudin kitaba, yana jin abu dama akwai dare sai mu zai rubuta, ba zai bari a minti ɗaya rubuta. To in aka samu wa'annan, to shine hadisi yake zama ingantacce. Eh, yake zama inganto duk abin da suka roto irinsa ne. Saboda shi Bukhari a cikin sharaɗinsa akwai luƙuya. Shi Muslim shine ke da sassauci, shi ba luƙuya a cikin Muslim sai dai mu'asara. Ma'anar luƙuya sai ya haɗu da kai gaba da gaba, ya zauna da kai, ya sanya kake. Saboda kar ya je ya karɓi abu a gurin wani tuƙushiri. Akwai wanda ya taɓa zuwa zai karɓi hadisi gurin wani malami, sai ya tadda shi ya tafi da ƙwarya ba komai a ciki, ya nuna wa akuya ta zo sai kama ta, dama suke kama ya ɗaure ta. Ta gudu, yana mata haka sai ta taho. Tana zuwa sai wuf sai ɗaure ta, babu sai ce wannan ba za a karɓi hadisi gurin sa, mayaudari ne. Wanda ya yaudara akuya zai iya yaudaran mutum, sai zai iya cusa bani hadisin da ba manzo Allah ba ne ya faɗa alayhi salam. To shi sa Buhari ke da luƙuya, sai ya ganka. Sannan in ya zo dan ya jarraba ka, ka san abun, sai ya shirma ka dawa. Ga inda abun ike, sai ya zo da wata hadisi ya dawa. Yanzu kamar innamal a'malu binniyat, to innamal likulli imri'in ma nawa. Kawai da ya zo sai ya ce innamal likulli imri'in ma nawa innamal a'malu binniyati. Kaga ya hada wannan, in yaji kai shiru to ya san baka san abun ba. Sai dama sai zara jikin sai ya tafi ya rabu da kai. To shine luƙuya, shi na da tsauri. Shi kuma Muslim muddar kana da rai, kana Kaduna da zama, in aka ka hadisi aka ce a gurinka aka karɓa, sai aka karɓo, in dai san kana nan, in ya tashi neman ka zai iya zuwa sai ya karɓa ya shigar. Shi kuma Muslim ya ce a'a, Buhari ban da wannan, ko kana da rai sai ya je ya ganka tukunna, ya zauna da kai, ya ga adalarka take, a ilimin kai ke sannan zai rubuta. To shi sa ke sahihaihi ma ingantattun littattafansu. Eh, shine sun saka abu da kyau. Imam Bukhari ya taɓa tafiya a jirgin ruwa, sai ya ɗebo kuɗin sa aka yi ƙirga dinare kamar 12, ya saka a jaka. Sai wani mutum ya gani, kuma ya san Bukharin ne, yana wannan aikin tattara hadisan, ya shimfiɗa wayannan sharaɗan nasa. To sai tunda kullum dama in ana yin aikin alheri wani yana gefe ɗaya yana shirya zai warware shi. Yana ganin wani sai ce dama ta samu, duk abin da Buhari ya rubuta zan rushe shi a yau. Kawai sai kururu a jirgin ruwa sai shi an sace mar kuɗi. Nawa ne? Sai faɗi wannan kuɗin. In aka zo caji ana ganin wannan, to Buhari shi ya sata. Ba ran da abin da Buhari ya rubuta zai zauna. Tun da ya sata kuma yaushe zai faɗi gaskiya? Yaushe zai da wannan wanda shi bai yarda da mutum ya ci abinci akan hanya ba ma? Ya kuma za a karɓi hadisinsa. Yana ji sai ce to aikin da na sa na kare sunnar annabi sai wannan mutumin shi yake nufi. Da Buhari ya wofe ya zare a hankali sai ya sake su a kogi. Ya gwammace gare asarar kuɗin. Da aka zo aka caje, aka caje, aka caje Buhari, sai aka tara ko kobo ba shi da shi. Aka bincika ba a samu kuɗi, ce to kai ka faɗa babu, ya ce to shikenan na haƙura, amma dai kuɗi na kenan. Sai da aka fita bi shi ya ce aka yi ka gane ne so ne in rusa aikin ka, ya ce ai Allah ba zai bar ka ba. Ina jin wannan saboda na gane abin da kake so kai ka rusa duk abin da na rubuta. Ya na zubar da kuɗin, domin abin da na sa a gaba na suna na ba zai kai. To irin wannan ne. Alhawali barizati wal khafiya duk suna cikin irin wa'annan. Duniya kenan, wani in ya ga abin Allah zai karo da dukiyarsa sai ya watsar da na Allah, dukiyarsa tabbata, shi ko sai ya zubar da dukiyar saboda addinin ya tsira. To shi sa ake sahihaihima, ingantattun littattafansu. A sahul kutubil musannafa, littafin da aka rubuta wanda ya fi su inganci, sun bi sharaɗi mai tsauri suka tsimfaɗa akan abubuwa. Ya koda an samu wani ɗan bambanci bambanci, to sunnar duniya ce, ɗan adam ta riƙe bai cika goma ba. Eh, al-Imam al-Bukhari ke. Ka san da makaho ne ai. Makaho ne yana yaro. Kullum yana hannun kakarsa kuka. Kuka. Tana ta kuka, ga jika makaho. Me zai iya a haka?
Sannan da asuba sai ta tashi ta gan shi ya share gida, ya yi alola, yaya ya ce annabi Ibrahimu alaihi salamu na gani cikin da ya yi haka ido na shi kenan, shi ne ya zo ya wannan aikin. Masu ƙaryata mafarki suna kuskure. Shugaban hadisin ma a mafarki aka yi mafarki ya warke ya zama haka. Mafarki annabi Ibrahim ya shafi idansa kawai shi kenan sai ya warke, ya dame gani kuma. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya saka musu da alheri, saka musu da alheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.